Mabiya ilimin ƙididdiga da tsarin fasali sun bayyana alaƙa da ke tsakanin yawan al'umma da kuma ribatar tattalin arzikinta, kodayake wasu sun bayyana gamsuwarsu a kan daidai ruwa daidai tsaki, yayin da kuma wasu ke ganin cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana tare da ware ranar 11 ga watan Yulin kowace shekara a matsayin Ranar Duba Yawan Al'umma ta Duniya. Ko yaya nasabar ba da tazarar haihuwa take da yawan al'umma? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Mala Abdulwahab, Daraktan Kiwon Lafiyar Al'umma na Hukumar Lafiya Matakin Farko ta Jihar Borno.
Yau ana celebrating yawanmu a duniya gaba ɗaya. This year kuma ana so a ga wane irin cututtuka ne da wane irin yanayi ne ya sa population na mutane yana raguwa ko yana karuwa. So abin da yake akwai abin da ake kiran shi na family planning, na tazarar haihuwa kenan. Ba wai yana so ya rage population ba ne, yana so ya ba mata ƙarfin ciro yara masu ƙarfi wanda za su taimaka mutum, za su taimaka kansu, za su taimaka community. Ana so a samu yara in such a way that ba tare da ka sha wahala ba. Kana da yara, kana da yanayin kula su. Because idan yanzu ba ka tazarar haihuwa, a ce kowane shekara kina haihuwa, a ce mijinki bai da ƙarfi, akalla a ce bai wuci 20,000 ko 30 a wata yake samu ba, a bar shi ma 50,000. Ga shi yana da yara da yawa, ga ke kina da ciki, ɗaya a hannu, ɗaya a baya, ɗaya a ciki. Zai je fama da matsalan rashin lafiyanki.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su shirin nan na TCI a Najeriya da kuma TCI a Borno na ci gaba da wayar da kan al'umma kan mahimmancin tsarin iyali da kuma ba da tazarar haihuwa. Zara Abba da ke zaman uwa maba da mama ta bayyana alfanun ba da tazarar haihuwa da kuma tsarin iyali, musamman ma ta fuskar ɗawainiyar yau da gobe.
Yana da muhimmanci. Me yasa? Akan yaran aka samu tazaran haihuwan nan, yara za su samu tarbiyya fiye da inda ake zato. A batun wajen kula da su ta wajen ilimin su, a'a, batun ta wajen tarbiyyansu, irin batun irin zuwa makarantansu da islamiyansu, irin dai abubuwan da za a yi musu training din, za a samu sauƙi.
Taken bikin ranar na bana dai shi ne ƙarfafawa yunƙurin matasa don ƙirƙirar madafun ɗaukar ɗawainiyar dangi ba tare da wani tsoro ba a duniya. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.